أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken ibada da hukunci. Shirin da muke kawo muku hukunce-hukuncen shari'ar musulunci game da abin da ya shafi ibadoji waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ma ainihin bayinsa don su kasance bayi na gari, kuma ya zama wato hanyar tsira a gare su duniya da lahira. Idan ba ku manta ba, mun kawo gaba ta kusa da ta ƙarshe game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji da umara. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan yadda ya kamata Alhaji ya samu kanshi bayan ya gama aikin hajji da zaman shi na Makka, da irin yadda ya kamata ya mori garin Makka gabanin a ce zai yi tsawaful wada'i, wato tsawafin bankwana, inda muka kwadaitar da junanmu da yin ainihin salloli guda biyar a masallacin haramin Makka, wato masallacin Ka'aba, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sallah a masallacin Ka'aba yana daidai da sallah a wani masallaci so 100,000, daidai yadda sallah take a masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take daidai da sallah a wani masallaci wanda ba wannan ba so 1000. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sa'annan mun yi bayani akan yadda ake yin tawaful wada'i da kuma tazarar da ya kamata a samu tsakanin lokacin da mutum ya yi tawaful wada'i, wato tawafin bankwana, da kuma barin garin Makka. To a yau in Allah ya yarda, cikin kaddarawar Allah da iyawarsa, za mu ɗan tattauna ne akan waɗansu abubuwa da suke faruwa a lokacin aikin hajji da gabanin aikin hajji da bayan aikin hajji, kuma waɗannan abubuwa an cusa su a cikin aikin hajji. Tsammanin mutane yana ga cikin yi ma Allah Maɗaukakin sarki biyayya, ko kuma wata ibada ce wacce za a ainihin kusanta da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ku koyi aikin hajjin ku a gurina, ba mamaki daga bana ba za mu ƙara haɗuwa da ku ba. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haka ko abin ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ku koyi aikin hajji a gurina, kila daga bana ba za mu ƙara haɗuwa ba. Haka kuma abin ya faru, ba su ƙara haɗuwa da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa. Shi yasa yan uwa musulmi, babu wata ibada wacce za ta zama karɓaɓɓiya sai wadda ta dace da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Duk yadda kake ganin ibada tana da kyau, ko kaga wani aiki yana da kyau, ka ce bari ka cusa shi a aikin hajji, ko ka cusa shi a sallah, ko ka cusa shi a cikin azumi, matuƙar bai cika sharuɗa guda biyu ba, wannan aiki ba zai karɓu ba. Sharaɗi na farko, ya zama kayi wannan aiki don Allah. Duk abin da za ka yi sai ya zama kayi don Allah. Dan ya zama ba don Allah kai ba, baka da ladan shi. Abu na biyu kuma, ya zama ya dace da sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka ce aiki don Allah, wannan kowa ya san shi. Abin da ake nufi al-ikhlas shine ka yi abin don Allah, don Allah ya baka lada, baka neman wato yabo ko kirari ko a gani ko a ji don wannan aiki. Duk abin da za ka yi to sai ya zama ka yi shi don Allah, Allah ya baka lada. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ya dace da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Shine bin sunna. Ita sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, malamai suka ce ta kasu kashi biyu. Akwai sunna wadda take sunna ce fi'iliya, sunna ce wacce a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Idan Annabi yayi wani abun, sai a ce yin kaza shine sunna. Akwai sunnar da kun ba yin ta ake ba, barin ta ake yi. Allahu akbar! Barin aiki shine sunna a daidai wannan gabar. Da haka sunna ta kasu kashi biyu. Sa'an nan a cikinta akwai ta aiki, akwai ta bari. Idan baka fahimci wannan ba, abin da yake sunna a lokacin da mutum zai yi sallah a zahar, to ladan ya kira sallah a zahar. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu malamai suka ce sunna ce wajiba, domin da za ka yi sallah a zahar ba a kira sallah ba, sallar ta yi, ko da ko sallah ce ta jam'i. Kaga wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kaga sunna ce a aikace. To akwai kuma sunnar da take barin aikin shine sunna. Alal misali, sallar idi guda biyu, babbar sallah da karamar sallah, dukkan sunan su salloli. Abin da yake sunna shine kar a kira musu sallah. A daidai lokacin da kiran sallah a zahar da la'asar da magariba da isha'i da asubahi sunna ne, kaga an yi aikin nan. Kuma kin yin kiran sallan shine sunna, kamar yadda ba a kiran sallah a sallar jana'iza, ba a kiran sallah a ainihin sallar shafa'i da wuturi da makamantan waɗannan. Ina fatan yan uwa musulmi, Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da mu sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka sunna ta kasu kashi biyu, akwai ta aiki, akwai ta bari. Sa'annan yan uwa musulmi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sun tsoratar da mutane kirkiran abu na ibada a cusa cikin ibada. Gabaninsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine wanda ya fi kowa tsoratarwa game da bidi'a. Ya tabbata cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a cikin muqaddimar shi yana cewa inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. A ciki sai ka je ya ce wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk abin da aka kirkiro shi aka cusa shi a cikin addini bid'a ne. Kowace bid'a bata ce, kowace bata wuta ce makomanta. Allah ka tsare mu. Sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Huzaifa ɗin Yaman yana cewa duk wata ibada wacce sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba su yi ba, karku. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ku dai abin da ake nema a gurin ku, ku bi sunna, kar ku kirkiro bidiyoyi ku cusa su a cikin addini. Ƙur'ani da hadisi ya ishe ku. In za ku yi addini, ku yi addini irin wanda Annabi ya mutu a kai. Shine alaikum bil amril atiq, ina umurtan ku da ku riƙo ga al'amarin da yake tsoho. Wani al'amari ne tsoho? Shine wanda Annabi da sahabbai suka mutu a kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, na ce zan tattauna ne akan waɗansu bidiyoyi waɗanda aka ƙirƙiro su aka cusa su a cikin aikin hajji da umara, waɗanda kuma ba su da alaka. Bari mu fara da bidiyoyin da ake aikatawa tun gabanin mutum ya shiga harama, lokacin da mutum ya yi niyyar zuwa aikin hajji. Ya ga cikin bidiyoyi, wasu idan za su tafi aikin hajji suna karanta qul ya ayyuhal kafirun, wato suna yin nafila raka'a biyu. Nafila farko, wato raka'a farko su karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu kuma su karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Yin haka bid'a ne, bai tabbata a sunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Lokacin da kai niyyar aikin hajji aka ce jirgi ya zo ko kuma an ce ku fito ku tafi airport, to shikenan kawai ka yi ban kwana da yan uwa da abokan arziki. Babu wata sallah ta musamman wadda shari'ar musulunci ta ainihin umarce ka ka yi. Wasu kuma bid'ar tasu ta mafi wannan. Su raka'a huɗu suke idan za su tafi aikin hajji. Raka'a farko su karanta ƙarshen suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. A raka'a ta biyu su karanta ayatul kursiyu ko kuma su karanta inna anzalnahu da ainihin qul ya ayyuhal kafirun. Duk waɗannan sun saba ma sunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro suka cusa ma kansu Suna ganin burgewa ne ga Allah shine mutum ya tafi aikin hajji ba tare da ya tanaji guzuri ba. Duk da mu alhamdulillah, musamman ƙasashenmu irin ƙasar Najeriya wacce ita na fi sani, za ka ga hukumomin alhazai suna da kyakkyawan tsari game da biyan kuɗin aikin hajji. Ba wanda zai tafi aikin hajji sai ya biya kuɗin aikin hajjin shi da kuɗin guzurinsa. Har aka kasa abin gida uku: akwai babbar kujera, akwai kujera ta tsakiya, akwai kujera ƙarama. Wannan haka ya kamata saboda mutane sun bambanta. Yana ga cikin abubuwan da mutane suke suna ganin burgewa ne ga Allah shine mutum ya tafi aikin hajji ba tare da yayi guzuri ba. Gashi ko Allah ta'ala yana cewa wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, ku yi guzuri, amma mafi amfanin guzuri, mafi alkhairin guzuri shine na tsoron Allah. Bayan guzuri na kuɗi, to ya zama kana da guzuri na tsoron Allah. Don haka a nan muke kira ga 'yan uwa da abokan arziki waɗanda Allah ta'ala ya azurta su zuwa aikin hajji ko kuma suke da niyyar aikin hajji, to su yi ƙoƙari su riƙe guzuri. Sa'annan idan suka riƙe guzurin, kada a yi sakaci da shi, kada a yi wasa da shi, domin gatanka aikin hajji bayan Allah Maɗaukakin sarki sai guzurinka. Ba tawakkuli ba ne, ba wai dogaro ga Allah ba ne, ba biyayya ga Allah ba ne ka tafi ba tare da ka riƙe abin da ya kamata ka riƙe ba. Wani kuma idan aka bashi guzurin, ana bashi guzurin sai ya ɗauki dalolin da aka bashi sai ya bari a gida, wai da sunan idan ya tafi aikin hajji ya dawo zai amfani da wannan kuɗin. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ka tafi da guzurinka ma ya ka ƙare, ballantana ka tafi babu guzuri. Don haka shari'ar musulunci ta umarci mutum duk lokacin zai tafi aikin hajji ya tanji guzuri wanda yake isasshe, wanda a bakin gwargwado yana ganin insha Allah wannan zai ishe shi har ya je aikin hajji ya dawo. Abu na gaba, yana ga cikin kurakuran da ake samu aikin hajji, mutum gabanin ya tafi aikin hajji ya ziyarci wasu kabarruka na bayan Allah salihai ko kuma annabawan Allah. Kamar mu kasashenmu na Afirka, da wuya ka ga wani kabari da aka keɓe aka ce wannan kabari ne na wani annabin Allah, amma dai akwai kabarruka na ainihin bayan Allah salihai. Alal misali, kamar Najeriya akwai kabarin Shehu Dan Fodiyo da sauran kabarrukan bayan Allah waɗanda ake ganin bayan Allah ne na gari. A da mutane idan za su je aikin hajji ba za su tafi aikin hajji ba sai sun tafi Sakkwato, sun je Hubbare, sun yi ɗawafi, sa'annan su tafi aikin hajji. Wannan shirka ne kuma kafirci ne ga Allah. Alhamdulillahi walillahi alhamd. Waɗannan abubuwa mukan ji su a gurin iyayenmu da kakanninmu da malamanmu na sunna, sai mu ɗauka ba gaskiya ba ne. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya taɓa azurta da zuwa garin Sakkwato, na je wannan guri Hubbare. Ko da na shiga kabarin inda kabarin Shehu Dan Fodiyo yake, sai na tabbatar da abin da muke karantawa a cikin littattafan sunna da abin da malamanmu na sunna suke faɗa. Za ka ga kabarin an yi shi kamar Ka'aba. Wannan ma kuskure. Abu na biyu, alhamdulillahi, malaman sunna na Sakkwato, Allah ya biya su, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna. Ganin waɗannan bidiyoyi da ake, sun yi tsaya tsayin daka sun hana. Babban abin da aka yi shine za ka ga inda kabarin Shehu Dan Fodiyo yake wani ɗaki ne haka, kuma ga kabarin nan an gina shi haka, ana za ka iya kewaye kabarin a cikin ɗakin. Amma alhamdulillahi, shekarun baya da Allah ta'ala ya kai ni gurin, naga an killace, an yi wata katanga yadda ko da ka zo da sunan za ka yi ɗawafi ka kewaye kabarin, to idan ka taho akwai inda ya zama shamaki, ba za ka iya kewayawa ba. Muna addu'a ga malaman sunna na Sokoto da duk wanda yake da hannu akan dishe wannan kafirci da bidiya, Allah ya saka mai da ainihin gidan aljanna. To ba wai kewaya ainihin kabarin Shehu Dan Fodiyo ba da sunan ɗawafi ko kuma wani bawan Allah salihi, ziyartar kabarin Shehu Dan Fodiyo ko kuma wani shehu mutumin kirki bawan Allah salihi da sunan shimfiɗa ga aikin hajji, wannan bidi'an. Za ka tafi aikin hajji daga Sokoto, tafi airport. Za ka tafi aikin hajji daga Kano, tafi airport. Za ka tafi aikin hajji daga Maiduguri, tafi airport. Ba ruwanka da kabarin ko shehu wane ne. Shehu Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi da tukuici da gidan aljanna, amma babu wanda ya ce ka ziyarci kabarin shi gabanin ka tafi aikin hajji. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu ga wasu cikin alhazai gabanin aikin hajji, musamman iyayenmu mata, shine tafiyar mace aikin hajji ba tare da muharraminta ba. Ya tabbata cikin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa matar da ta yi imani da Allah ran tashi alkiyama kada ta sake ta yi tafiya sai tare da muharraminta. Idan aka ce tafiya, kowace irin tafiya ce.
Wannan ya haɗa aikin hajji da umara. Wannan shine abin da malamai almuhaqqiquna suka tafi akai. Baya halasta mace ta tafi aikin hajji sai tare da mijinta ko muharraminta. Idan aka ce muharraminta, shine wanda ba zai yi aure ta ba, ɗanta ko babanta ko wanta ko ƙaninta ko makamancin wannan. Amma mace ta tafi ita kaɗai ba tare da muharrami ba, wannan haramun ne. Babu inda shari'ar musulunci ta ainihin yardar da mace ta yi irin wannan tafiya. Wasu malaman suna cewa idan an samu ainihin group amintacce, ai akwai wato amirul hajji na ƙasa, akwai amirul hajji na ainihin jihohi, akwai na local gamman, akwai jagororin aikin hajji, babu laifi. Hakikatan ana cewa babu laifi, babu laifi, amma mu mun san ana samun laifi. Duk wanda yake zuwa aikin hajji yana ganin irin matsalolin da suke faruwa. Mafi yawancin jagororin alhazai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna, amma suna haɗuwa da matsaloli kala kala. Matsala ta farko, za ga wani jami'in alhazai yana ƙoƙari duk abin da ya kamata a yi a lokacin da ake Najeriya. Da an je ƙasa mai tsarki, to ya manta da ku kenan, ba za ku ƙara ganin shi ba sai ran da aka ce za a dawo. Wannan matsala duk wanda yake zuwa aiki hajji ya san akwai ta. Allahumma sai dai mafi yawancin jagororin nan da ake ba su amana alhazai, su ma ba laifinsu ba ne. Hakan yakan faru ne mafi yawancin jami'o'in da wato jami'an alhazai suna da karanci. Alhaji wato jami'an alhazai ne za a baka kai ne PO na local gamman, kana da Alhaji 500, kana Alhaji 300, kai kaɗai shi za ka yi musu hidima. Abu ne mai wahala. Da haka wani lokaci ayyuka ne yake ma jami'an alhazai yawa, sai ga sun manta da alhazai. Shine wajen passport, shine masauki, shine guzurinsu, shine hema, shine kaza, shine kaza, shine kaza. To shi yasa shari'ar musulunci ba ta yadda da a tura mace aikin hajji ba wai a dogara da PO ko a dogara da ES ko a dogara da koma wane ne, ta tafi da mijinta ko muharraminta ko makamantan wannan. Wannan haka shari'a ta ce. Na daga cikin kuskure kuma da ake samu, tunda an ce shari'ar musulunci ta hana mace ta tafi aikin hajji ba tare da muharraminta ba, sa'annan ita kanta gwamnatin Saudi Arabia ta hana mace ta shiga ƙasar ba tare da muharraminta ba, to sai ka ga an tanadan ma mace mijin biza. Wannan kuma adahawa amar, wannan ya fi muni, saboda an samu matsaloli sun fi a ƙirga tare da mijin biza. Har wata ma don rashin tunani sai ka ji tana cewa ni mijin miza na ma ban ga amfanin shi ba, tun da muka zo muka rabu a airport ban ƙara ganin shi ba. To in kin gan shi ya miki me alaƙa ki da shi? Ba ku da wani alaƙa. Da mafi yawancin mazajen bizan ana yi ne don a samu a shiga hudud matar, wato airport na ƙasar Saudi Arabia, da an shiga wani sai ya rabu da ita. To alaye talin yin mijin biza a shari'ar musulunci bai halasta ba. Wasu saboda bidi'a, bidi'a ta kai bidi'a, har ɗaura aure ake. Fa subhanallah, matar da tana da mijinta fa, amma kuma sai a ɗaura mata aure da wani miji na temporary. Kaga an ɗauki samfur ɗin addinin Shi'a wanda suke da ainihin mutuwa. Allah ya tsare mu. Da haka mijin biza haramun ne wani ya ɗauki wata mace a matsayin shine matar shi, alhali ba matar shi bace ta hakika, a sauke su a hotel guri ɗaya su kwana, musamman waɗanda suke tafiya international. Zaka ga zai bi Egypt Air ko kuma Turki ko kuma Dubai ko makamantan wannan. Zai yi wahala a ce sun taso daga ƙasarsu. Idan ɗan Najeriya ne ya taso daga Najeriya ya zo Saudi Arabia, dole sai an je Misira ko kuma an je Dubai ko kuma an je wata ƙasa makamantan wannan. Idan ya zama an rubuta a jikin passport cewa wannan mijinta ne, shikenan. Su masu kamfanin jirage idan suka tafi transit, aka tafi Misra ko aka tafi Dubai, to aka tashi ba su ɗaki, akan ba su ɗaki ɗaya ne. Kaga nan an buɗe ƙofar shaiɗan ya shiga tsakani. Matar da ba taka ba an ce ku kwana da ita a ɗaki ɗaya. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Da haka yin mijin biza haramun ne, musulunci bai yarda da shi ba, kuma ya saba ma ɗabi'a ta gari. Allah maɗaukakin sarki ka tsare mu, kuma Allah maɗaukakin sarki ka datar da mu. Da yawan mutane kila wannan karatuttukan ka je maka nauyi, to ka sani daman gidan talabijin na Wisal da sauran gidajen talabijin gurare ne na haskaka ma al'umma abin da ya shafi addinin su, su waye su san inda aka dosa. Duk wata matsala da kaga ta maka nauyi, to akwai malamin sunna a garinku, ka je ka tambaye shi, na ji an yi wani karatu an ce kaza, menene gaskiyar magana? In dai malamin sunna ne, insha Allahu zai tabbatar da abin da muka tabbatar. Allah ka ɗora mu akan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Abu na gaba, yan uwa musulmi, wannan kurakurai ne da ake samun su gabanin A tafi aikin hajji. To akwai kuma kurakuran da ake samu lokacin da aka shiga aikin hajji, tun daga ɗaura ihrami da yin talbiya da abubuwa makamantan waɗannan. Su ma duka wajibi ne a nisance su, a ainihin tsoratar da al'umman musulmi a kansu, saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Aw hir akul a su shiga taitayin su waɗanda suke saba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin al'amuran addini da ibada, to yana jawo mutum fitina a gidan duniya. Idan kuma kiyama ta tsayu, mutum ya ɗanɗana koɗarsa, ya fada cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Kuskure na farko da ake samu gurin aikin hajji lokacin shiga harama shine mutum ya ɗauki harama gabanin miƙati. Alal misali, irin alhazan nan da suke zuwa a makare, sai ya zama sun ɗauki haramansu a inda ba nan ba ne miƙati, kamar waɗanda suke ɗaukan harama daga Jidda. Mun tattauna wannan matsalar lokacin da muke maganar miƙati. Miƙatin Jidda ba miƙati ba ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya riga ya ware gurare guda biyar ya mai da su su ne miƙati. Akwai Zulhulaifa, akwai Zatu Irqin, akwai Yalamlam, akwai Karnu Manazil. Waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambace su a gurin a matsayin su ne miƙati. Don haka baya halasta mutum ya ɗauki harama inda ba nan ne miƙatin shi ba. Sai dai ya kamata mu bambance, akwai bambanci tsakanin ɗaura ihrami da ɗaukan harama. Mutum ne ya taso daga Najeriya, aka ce an rufe Madina, ba zai ku shigo garin Madina ba gabanin ku je Makka. Ya halasta tun daga Najeriya, tun daga airport ɗin Sokoto ko na Kano ko na Maiduguri ko na Yola ko na Zaria ko na ma ko ina ne, mutum ya ɗaura ihraminsa. Ɗaura ihrami, ka sa wannan zanin ka yafa, wannan ba ɗaukan harama ba ne. Ka ce labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma labbaik a Najeriya shine haramun, amma ɗaura ihrami ba haramun ba ne. Don haka ɗaukan harama gabanin a zo miƙati wannan kuskure ne, kamar yadda ɗaukan harama bayan an wuce miƙati shi ma kuskure ne. Da haka bari mu magana da 'yan Najeriya waɗanda su na fi sani kuma su na fi sanin matsalarsu. 'Yan Najeriya, miƙatinmu shine Juhfa, kuma yanzu babu Juhfa, ruwa ya shanye. Mutumin da yake da masaniyar cewa ba zai shigo garin Madina ba gabanin ya je aikin hajji, kaga da ya shigo garin Madina, miƙatin garin Madina shine miƙatin shi, shine Zulhulaifa ko? So kana da yaƙinin ba za ka zo ba, to bai halasta ka ce to tunda Maka za a wuce bari ɗauki harama daga Najeriya ba. Sai dai mu ce ya halasta ka ɗauki ihramin ka ka ɗaura, domin mafi yawancin alhazai abubuwa guda uku suna rikitar da su: ihrami, harama, harami. Abubuwan nan guda uku suna rikitar da alhazai. Idan aka ce ihrami shine zanin da ake ɗaurawa, harama shine niyyar aikin hajji ko umara, harami kuma shine masallacin Makka ko masallacin Madina, masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam da ke Madina ko masallacin Ka'aba da ke garin Makka. To da haka idan muka ce ɗaukan harama, muna nufin ka ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umaratan ko makamantan wannan. Shi bai halasta ka yi shi ba gabanin ka je miƙati, amma za ka yi ɗaura zaninka ka yafa ainihin mayafinka wanda yake shine ihrami, ka shiga jirgi. A lokacin da aka shiga jirgi aka yi tafiya awa 3 zuwa 4, za ka ga ma'aikatan jirgi suna cewa to waɗanda za su yi aikin hajji ko za su yi umara an ku zuwa miƙati a ɗauki harama. Da ka ji an ce a ɗauki harama, nan take sai ka ce labbaik Allahumma hajjan idan aikin hajji za ka yi ifradi. In kuma ka ga dama ka ce labbaik Allahumma umratan, shikenan sai ka kama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, har a isa garin Makka. Don haka ɗaukan harama a ƙasar ku gabanin a zo miƙati haramun ne, amma sanya ihrami gabanin a zo miƙati wannan ba haramun ba ne. Wallahu a'lam. Allah ka datar da mu. Abu na biyu cikin kurakuran da ake samu a gurin aikin hajji da umara shine buɗe kafaɗa a lokacin da aka ɗauki harama. Za ka ga wasu alhazan da an zo miƙati an yi wanka ya ɗaura ihrami. Idan muka ce buɗe kafaɗa muna magana ne maza, dama mata su tilka'iyan ba sunnanta musu buɗe kafaɗa ba. Don haka buɗe kafaɗa Abu a wajen ɗaukan harama, wannan kuskure ne, biɗa ne, ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa muka ce biɗa ne? Me yasa muka ce sunna ne? To akwai dalili. Gabanin faɗi dalilin, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya, da fatan a kasance tare da mu.